وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Idan mutum ya samu dama a rayuwa, waɗanda suka fi cancanta ya taimake su ba su zai taimaka ba, sai daman ta subce tukunne ya gane ya yi kuskure. Haka ne, yaran gidansa da ka samu, wancan ya mallaki gida, wancan ya mallaki mota, wancan ya mallaki fili, wancan ya mallaki jari. Ganan kannensa da yayunsa duk bai taimake su ba, sai ran da daman ta subce sai ya ga a tsakanin iya waɗannan zai rayu, waɗancan bai san ma inda suke ba, ma inda suke ba. Haka ne, ba an ce su ɗin karfa a taimake su ba ne, a taimake su, amma ga waɗanda suke na farko-farko kafin wane, kafin su wane, kafin su wane. In za a yi taimako, class na farko da ake fara taimako, Allah a Ƙur'ani ce uwa da uba. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini.
ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Allah ya ce idan kuka tashi infaki dukiyarku, Ubangiji ya ce ku kashe mai iyayenku. Wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyun nasi, ayyun nasi ahaqqu bi husni sahabati? Duk duniya waye fi cancanta ya ji daɗin zama da ni? Waye fi cancanta ya more ni? Annabi ya ce ummaka, mamarka. Kana da kuɗi, ha sayi mota wa mamarka, ka ba wa ƙaninka albashi dinga kai ta inda zai kai ta. Kana da dukiya, kar ka bar mamarka ta dinga shiga keke napep. To da ka samu mutum yana da mota, matarsa tana da mota, ‘ya'yansa suna da motan kai su makaranta, amma uwarsa tana shiga keke napep.